Assalamu alaikum masu bibiyan mu a tashar Zinder TV Benkat. A yau mun kawo muku sakamako na jami'an tsaro na ƙasashen AES, yanda suka yi nasarori a bangarori daban-daban a cikin ƙasashe, ko kuma mu ce territoire na ƙasashen AES. Yaƙi da ta'addanci shine abin da jami'an tsaro na ƙasashen AES suka fi mayar da hankali a kai domin samun nasara da samar da zaman lahiya mai ɗorewa a cikin ƙasashenmu. Wanda hakan ya sanya lokaci bayan lokaci muke kawo muku sakamako na irin nasarar da jami'ai suka yi a filin daga. Kuma a halin yanzu muna ɗauke da wasu sakamako masu daɗin sauraro ga jami'an tsaronmu yadda suka fafata a filin daga, wato nasarorin da aka samu daga jiya Laraba zuwa yau Alhamis a cikin ƙasashenmu. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, idan wannan shine zuwa na farko wannan tasha ta Zinder TV Benchcat, muna tunatar da mai bibiyar mu da kada a mance da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa da sauƙaƙa muku hanyar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan da kuke gani wata nasara ce da jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso suka samu a yankin nan na Kumburi a ranar yau Alhamis, kamar yadda muka samu rahotanni. Lokacin da mahara suka shirin
Après, on va gérer.
An samu kayayyaki masu tarin yawa a hannunsu, kama daga bindigogi ƙira AK karan sai da mutane suke amfani da su domin hare-hare ko kuma tare da tarzoma a wasu ƙauyuka. Wannan kuma ya zo daidai da lokacin da jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso suka ce a shirye suke su tsabtace duk wasu garuruwa wanda suke fuskantar barazanar ta'addanci, kuma za su ɗauki kowane irin mataki akan duk wanda aka kama da hannu a cikin wannan harkokin na ta'addanci. A inda rahotannin da suka zo mana a ranar jiya Laraba, wannan mutanen masu ɗauke da makamai suka yi ƙoƙarin kutsawa cikin garin na Kumburi, sai dai kuma aka yi katari dare yayi, inda suka zagaye garin ko suka yada zango a kusa da garin. Da sanyin safiya mutanen suka yi ƙoƙarin kutsawa, sai dai kasantuwar mutanen gari sun kula da kewaye-kewayen da suke yi, jami'an tsaro sun samu rahoto wanda mutanen garin suka labarta musu kan cewa akwai barazanar da suke fuskanta. Wayewar garin yau Alhamis muka samu rahoton yadda jami'an suka yi sammako domin zuwa su kai ma al'ummar garin Kumburi ɗauki. Wannan kuma ya zo daidai da lokacin da al'umma suke cikin wani yanayi, kuma an tabbatar da samun nasara akan su mutanen. A yanda rahotanni suka bayyana, an ce kimanin mutanen masu ɗauke da makamai 10 wani abu suka kwanta dama, inda aka kama guda tara, sai dai kuma guda, wato ragowar sun tsere, banda wanda aka yi ma amfani da jirage masu matuƙi, wato wanda aka yi amfani da su wajen babbake su ko kuma bambardan su da ta hanyar jirgi mara matuƙi, inda su wannan ba za ma a lissawa da su ba, domin da dama daga cikin su sun ƙone a saman baburan su, wanda daga ciki kuma akwai sama da babur 20 wanda su mutanen, wato wanda jami'an tsaron suka kama a hannun su mutanen. Wasu daga ciki sun tsere. Baya da haka kuma akwai kayayyakin sawa, musamman ma sallaya, jikunna da wasu abubuwa wanda suke amfani da su a cikin dazuzzuka. Wannan ya nuna yadda jami'an suke samun nasara lokaci bayan lokaci, duk da yadda ake ɓoye nasarorin a kafofin yaɗa labarai, wato ba a kasafai aka cika bayyanawa ba, musamman ma yadda ita kanta ƙasar ta Burkina Faso ta tsagaita ko kuma ta sauya tsarin bayyana sakamakon jami'anta daga mako zuwa wata. Wato wannan ya sanya wani lokacin ba a cika samun rahotanni na yadda jami'an suke samun nasara ba, saɓanin ƙasashenmu na AES, wato sauran ƙasashe kamar Niger da kuma Mali, yanda su suna bayyanawa duk lokacin da aka samu nasara kai tsaye ba tare da jinkirtawa ba. Idan muka sake komawa ƙasar Mali, ita ma ƙasar Mali makamancin nasarar da aka samu a ƙasar Burkina Faso an samu irin ta a ƙasar ta Mali, wanda a wasu garuruwa daban-daban kimanin gari uku a yau jami'an tsaro sun yi artaba da mutanen nan masu ɗauke da makamai. Kuma a duk artaban da aka yi, jami'an tsaro sun samu nasara da sakamako mai kyau wanda ya kamata mu tsaya mu saurara domin zai faranta mana rai ga jin wannan labarin. Kuma wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar ita ma ta bayyana cewa za ta yi duk mai domin ta ga ta tsabtace ƙasarta daga kowace irin barazana ko kuma datti na mutanen nan masu ɗauke da makamai. Za kuma ta samar da zaman lafiya a dukkanin faɗin ƙasar da alƙawari ne ta ɗauka kuma tana kan hanyar cikawa. Wannan baburan da kuke gani su ne jami'an tsaron ƙasar Mali suka bayyana a matsayin kayan da suka kamo daga wajen mutanen daji, wato mahara wanda suka yi ƙoƙarin kai hari a wasu ƙauyuka a cikin ƙasar ta Mali, kamar wato ƙauyuka masu suna kamar haka. Jami'an tsaron sun bayyana cewa sun yi artaba da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a garin Zantigila da kuma garin da kuma Zakui da kuma Koloniyaba.
A moto tɔ bɛ yen, a baara y'u non, u y'u burun yɛrɛ de, an ka mɔgɔw y'u burun yɛrɛ de, u lajigin yɛrɛ de.
Wannan garuruwa guda huɗu su ne jami'an tsaron suka bayyana cewa a wannan wuraren ne suka yi artabo da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
Akwai wasu bidiyoyi wanda suke nuni da yadda jami'an tsaron suka yi ma mutanen masu ɗauke da makamai jina-jina. Sai dai bidiyon ba zai yi a ɗora su kamar wato a nan irin réseaux sociaux ba, domin dokoki ba za su bari ba, za a goge kai tsaye ko kuma za a iya samun matsala a tashoshin da muke ɗora irin bidiyon. Amma ba shakka a yanda muka gani bidiyon da jami'an tsaron suka bayyana, ba shakka 'yan ta'addan sun je ba daɗi, kuma jami'an tsaron ba su bayyana wani adadi na ɓangarorin jami'an tsaro wanda suka rasa rai ba. Kuma a ɓangaren mutanen masu ɗauke da makamai an ce kimanin mutum 34 su ne aka ga bayan su, kuma an kama wasu mutane wanda ba a ma bayyana adadin su har zuwa yanzu. Kuma babura kamar da kuke gani su ne baburan da aka bayyana, sai dai ba a bayyana adadin baburan ba dai, an ce suna da yawa. Kuma wannan abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske.
Pour le moment, ne saisira
quoi. Zai ji daɗin wannan nasarar da jami'an tsaron suka samu a wannan lokaci.
parce que An ka mɔgɔw y'u gosi, u bolila ka nin moto ninnu de to quoi.
Yadda jami'an suka yi fafatawa a taƙaice da mutanen.
Dɔw yɛrɛ caman sar'u la, u bɛ kɔfɛla.
A ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma, har izuwa yanzu dai ba mu samu wani rahoto ba na sakamakon jami'an tsaronmu da suka yi fafatawa da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Sai dai akwai wasu rahotanni wanda suke yawo a kafofin yaɗa labarai. Bisa yanda muka fahimci labaran, gaskiya ba labaran gaskiya ba ne ba. Saboda haka ba za ma mu tsokaci a kansu ba, za mu bari lokacin da muka samu rahotanni sahihai wanda muke da cikakkun bayanai a kansu, ta yanda za mu bayyana muku yanda abubuwan suke wakana daidai wa daida, ko kuma kamar yanda abin ya wakana, ko kamar yanda muka bayyana muku na sauran ƙasashen AES. Su ma jami'an tsaronmu na Nijar, ba shakka jami'an tsaro ne wanda babu wani lokacin da za a iya cewa babu abun haɗi a gare su. Kowane lokaci akwai abun haɗi, sai dai kawai a yi shiru domin a jira lokacin da ya dace a bayyana abin da ya kamata a bayyana. Saboda haka muna amfani da wannan dama muna ƙara jinjina saƙon godiya ga jami'an tsaron nan wanda suka sadaukar da rayukansu domin kare mu ƙasashenmu. Dare da rana muna fata da addu'a Allah ya kare su, Allah ya ƙara ba su nasara akan wannan mutanen masu ɗauke da makamai. Allah ya shimfiɗa mana zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasashenmu. Wannan shine fata da addu'ar da muke yi kullum.